Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, ga labaran duniya daga BMR, wato Babbar Murya Rediyo, amma farko ga kanin labaran. Sojojin Najeriya sun kashe 'yan ta'adda sama da 20 a Borno. Ƙungiyar Arewa Community APC ta taya Yarima Shettima murnar sabon muƙami. Wike ya ce burinsa shi ne ya matsawa jam'iyyun adawa lamba gabanin zaɓen 2027. A ƙasashen ƙetare kuma, Iran ta yi wa ƙasashen da ke goyon bayan Amurka gargaɗi. Ga dai cikakkun labaran bi da bi tare da ni Abdulrahman Ashahabu. Rundunar sojin Najeriya ta ce dakarunta sun kashe sama da 'yan ta'adda 20 a wasu hare-haren sama da aka kai a ƙananan hukumomin Monguno da Biu na jihar Borno. Rundunar Operation Haɗin Kai ta ce hare-haren da jiragen soji suka kai sun faru tsakanin daren 21 ga watan Agusta da safiyar 22 ga watan Agusta. Ta ce an kai hare-haren ne bayan samun bayanan sirri da suka nuna cewa 'yan ta'addan na taruwa a wasu wurare. A wani hari da aka kai a yankin Adwa na Monguno, rundunar ta ce an kashe kusan 'yan ta'adda 16, yayin da wasu kusan 10 da suka yi ƙoƙarin sake taruwa su ma aka kai musu hari. A wani sumame a yankin Buratai na ƙaramar hukumar Biu, rundunar ta ce ta kashe wasu 'yan ta'adda kusan guda 10. Rundunar ta ce hare-haren na daga cikin ƙoƙarin daƙile ayyukan 'yan ta'adda da kuma hana su sake tattarawa da kai hare-hare. Ta kuma yi kira ga jama'a da su ci gaba da baiwa jami'an tsaro bayanan sirri domin taimakawa wajen gano barazanar tsaro da wuri. Ƙungiyar Arewa Community APC mai wakiltar jihohin kudancin Najeriya 17 ta taya Comrade Yarima Shettima murnar sabon muƙamin daraktan hulɗar ƙwadago na biyu a kwamitin yaƙin neman zaɓen APC na 2027. Mai ba ƙungiyar shawara a Legas da jihohin kudanci, Alhaji Aliyu Bambado na biyu, ya ce naɗin Shettima ya dace saboda ƙwarewarsa da jajircewarsa a harkokin shugabanci. Ya ce Shettima ya taka rawa a wasu ƙungiyoyin siyasa da na ci gaban al'umma, musamman a Legas da sauran sassan kudu maso yamma. Ƙungiyar ta yi masa fatan samun nasara wajen sauke nauyin da aka ɗora masa, yayin da APC ke shirin neman sake zaɓen Shugaba Bola Tinubu da mataimakinsa Kashim Shettima a 2027. Ƙasar Iran ta yi alƙawarin bayar da ladan dala 30,000 ga duk wanda ya kashe ko ya kama sojan Amurka. Wannan ya fito ne daga wata sanarwa wadda babban hafsan sojan Iran Amir Hatami ya gabatar. Ƙasar Iran Men and Made in Nigeria Special Project George Nwabueze ya musanta zargin cewa yana gudanar da wata hukumar bogi a Najeriya. Nwabueze ya ce ofishin da yake jagoranta na aiki ne ƙarƙashin kulawar ofishin sakataren gwamnatin tarayya OSGF, kuma ya ce an kafa shi tun shekara ta 2010. Hakan na zuwa ne bayan hukumar ICPC ta ce Shugaba Bola Tinubu ya bayar da umarnin kama shi bisa zargin gudanar da wata hukumar tarayya ba bisa ƙa'ida ba. Sai dai Nwabueze ya musanta zargin, yana mai cewa ofishin na cikin tsarin OSGF a hukumance. Ya kuma gabatar da wata takardar aiki da ya ce OSGF ne ya bashi, wadda ta nuna cewa an naɗa shi na tsawon shekara 5 daga Yulin shekarar 2025. A yanzu dai ana jiran martanin OSGF da ICPC kan bayanan Nwabueze. Tsohon gwamnan jihar Gombe kuma sanatan Gombe ta Tsakiya Muhammad Ɗanjuma Goje ya ce har yanzu yana tuntuɓar jama'a kan matakin da zai ɗauka game da makomar siyasarsa. Rahotanni sun ce jam'iyyun PDP da ADC na matsa masa lamba ya koma cikinsu bayan da ya kasa samun tikitin APC na sake neman kujerarsa. Sai dai Goje ya shaidawa magoya bayansa a Gombe cewa har yanzu yana cikin APC kuma bai koma wata jam'iyya ba. Ya ce nan ba da jimawa ba zai bayyana matakin da zai ɗauka, sannan ya buƙaci magoya bayansa su kasance masu biyayya ga jam'iyyar. Goje, wanda ya shafe kusan shekaru 45 yana siyasa, ya taɓa zama gwamnan Gombe sau biyu, sannan ya yi wa'adi huɗu a majalisar dattawa.
Sai dai yunƙurinsa na neman wa'adi na biyar ya fuskanci cikas bayan DCP Muhammad Ahmed mai ritaya ya lashe zaɓen fidda gwani na APC a Gombe ta Tsakiya. Ministan Abuja Nyesom Wike ya ce babban abin da yake mayar da hankali a kai a siyasar Najeriya gabanin zaɓen 2027 shi ne matsawa shugabannin jam'iyyun adawa lamba. Wike dai ya bayyana hakan ne yayin da yake zantawa da manema labarai a Abuja. Ya ce rikicin cikin gida da ke addabar PDP ya sa babu wata jam'iyyar adawa da ke iya cewa za ta zama babbar barazana ga APC mai mulki a zaɓen 2027. Ce rikicin cikin gida da ke addabar PDP ya sa babu wata jam'iyyar adawa da ke iya cewa za ta iya zama babbar barazana ga APC mai mulki a zaɓen 2027. Ministan ya ce baya damuwa da yadda abokan hamayyarsa ke kallon rawar da yake takawa a siyasa, yana mai cewa ba aikinsa ba ne ya tabbatar sun ji daɗi. Ya kuma ce idan mutum yana fafatawa da wani a siyasa, wajibi ne ya yi ƙoƙarin kayar da abokin hamayyarsa maimakon ya sauƙaƙa masa. Ya kuma ce idan mutum yana fafatawa da wani a siyasa, wajibi ne ya yi ƙoƙarin kayar da abokin hamayyarsa maimakon ya sauƙaƙa masa. Wike ya taɓa kasancewa gwamnan Rivers kuma ɗan jam'iyyar PDP, amma ya daɗe yana cikin rikicin siyasa da wasu daga cikin manyan 'yan jam'iyyar. Rundunar 'yan sandan jihar Kebbi ta kama wata mata 'yar shekaru 19 a ƙaramar hukumar Zuru bisa zargin sace jariri da kuma gabatar da shi ga mijinta a matsayin nasu ne. Wakilinmu Sani Muhammad Sani ya haɗa mana rahoton a kai.
Rundunar 'Yan Sandan Jihar Kebbi ta kama wata mata mai shekara 19 a ƙaramar hukumar Zuru bisa zargin sace jariri da kuma gabatar da shi ga mijinta a matsayin nata ne. Wannan al'amarin ya faru ne a ranar 23 ga watan Bakwai na shekara ta 2025, a lokacin da wacce ake zargin ta ziyarci wata mata mai suna Fatima Muhammad jim kaɗan bayan ta haihu, inda ta yi tayin taimaka mata wajen samo mata ruwan zafi. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar, SP Bashir Usman ne ya sanya hannu a kan wannan sanarwar a ranar 16 ga watan Takwas na wannan shekarar. A cewar 'yan sanda, wacce ake zargin ta yi amfani da wannan damar wajen guduwa da jaririn maimakon dawowa da ruwan zafin. Bincike na farko ya nuna cewa wacce ake zargin tana fuskantar matsin lamba na zamantakewa da na zuciya saboda rashin samun haihuwa, musamman ganin cewa waɗansu daga cikin sa'o'inta sun riga sun samu haihuwa. 'Yan sandan sun ce ta yaudari mijinta na tsawon watanni 9 tana nuna masa cewa tana da juna biyu, kuma bayan haihuwar jaririn da ta sace, ta ɗauki yaron ta gabatar da shi a matsayin nasu ne. An kama wadda ake zargin ne a ranar 14 ga watan Agusta na shekara ta 2026 bayan ci gaba da gudanar da bincike daga 'yan sanda. Daga bisani an samo jaririn da aka sace tare da mayar da shi ga mahaifiyarshi ta asali cikin aminci.
Assalamu alaikum warahmatullah, sunana Nafi'u Salisu. Idan muka dubi abin da ya faru da waccan mata da ta je ta saci jariri, wanda kusan abin da take iƙirari bayan jami'an tsaro sun kama ta shine cewa ta yi wa mijinta ƙaryar cewa tana da juna biyu saboda tana son haihuwa, Allah bai bata ba. Ta yi wa mijinta cewa ƙaryar cewa tana da juna biyu, wanda har lokacin haihuwar yaron ya kai, to don kar ko mijinta ya ga cewa bata haihun ba, ta je ta sato wancan jaririn wata mata daga shiga gidanta. To wannan wani abu ne na rashin hankali, wani abu ne na rashin dogaro da Allah. Sannan kuma da ta yi haƙuri, da hakan bai kai ta ga da na sani ba, tunda yanzu ga shi ta shiga komar hukuma an kama ta. Haihuwa Allah ne yake bayarwa, saboda haka ba mutum ne yake ba da haihuwa ba. Akwai wasu wanda ma ba su yi auren ba suna nan a gida, wasu kuma sun yi auren sun shafe sama da shekara 20 ba su taɓa haihuwa ba, kuma sun haƙura ba su je sun aikata irin abin da waccan mata ta aikata ba. Saboda haka ni ina ganin ya kamata idan baki da haihuwa ko idan baki haihu ba, ko da kin daɗe da mijinki, to ki yi haƙuri, ita haihuwa Allah ne yake bayarwa.
Allah zai baki idan kika yi haƙuri kika ci gaba da addu'a. Amman ki je ki sato jariri na mutane wai ki ce kuma za ki je ki kai wa mijinki a matsayin ke kika haife shi. To ai akwai abubuwa da dama waɗanda alamar tambaya ne, dole sai an gansu a jikinki. Kuma jami'an tsaro da suke ƙoƙarin zaƙulo irin waɗannan abubuwan su bibiya har su samu su kama masu laifi irin wannan, muna yaba musu da ƙoƙarin da suke yi. Ku kuma mata, ku ji tsoron Allah, ku yi haƙuri da rashin haihuwa, ku yi haƙuri da duk rashin wani abu da ba ku samu ba a gidajen aurenku. Allah ne mai bayarwa a lokacin da ya tashi bayarwa, shi ne mai karɓewa a lokacin da ya tashi karɓa don ya jarraba imanin bayinsa. Saboda haka ba daidai ba ne ba, kuma especially yanzu yanda siyasa take ta tunkaro, zaɓuka suna tahowa, ya kamata mata a cikin gida su yi taka tsantsan da duk waɗanda za su shigo cikin gidansu, musamman idan gidan akwai ƙananan yara. Saboda haka a yi taka tsantsan, domin akwai waɗanda sukan yi amfani da wannan damar ta lokacin siyasa su dinga satar 'ya'yan mutane, ko kuma kamar yadda akan saci yara a tafi da su can wata ƙasa a je a sauya musu addini. To iyaye ya kamata su kula, iyaye maza su sa ido sosai, kuma iyaye mata ku sa ido sosai, ku kula, ku kiyaye, ku dinga kula da 'ya'yanku ƙananu da suke cikin gida kuke tare da su, ku kula da shigansu da fitansu, da kuma idan wasu matan sun shigo cikin gida ku tsaya ku lura da su da duk wani motsinsu da abin da za su yi. Ina ganin aka yi haka za a samu sauƙi in Allah ya so ya yarda. Assalamu alaikum.
'Yan sanda kuma sun bayyana cewa ana ci gaba da tsare wadda ake zargin, kuma za a gurfanar da ita a gaban kotu bayan an kammala binciken tare da bin dokoki waɗanda suka dace. Ƙarshen rahoton kenan. Sani Muhammad Sani, Babbar Murya.
An gaishe ka, Sani Muhammad Sani. Labaran dai suna zuwa muku ne daga nan BMR Hausa, wato Babbar Murya Rediyo. Za ku iya bibiyar mu kai tsaye ta dandalin Zino ko kuma Radio Garden, ko a kafafen YouTube, Facebook, Instagram har ma da Twitter a BMR Hausa. Yanzu kuma sai labaran ƙetare. Iran ta gargaɗi ƙasashen da za su goyi bayan Amurka wajen ƙaƙaba mata takunkuman tattalin arziki cewa za ta ɗauke su a matsayin abokan gaba. Sakataren Majalisar Ƙoli ta Tsaron Iran Mohsen Rezaei ya bayyana hakan ne bayan Amurka ta sanar da ƙara tsaurara takunkumanta kan Iran. Rezaei ya yi kira ga ƙasashen duniya, musamman maƙwabtan Iran, da su guji shiga abin da ya kira yaƙin tattalin arziki da Amurka ke yi wa ƙasarsa. Ya kuma yi barazanar cewa Iran za ta mayar da martani kan kamfanonin Amurka na mai da sauran harkokin tattalin arziki idan aka ƙara matsa mata lamba. Rezaei ya ƙara da cewa duk wani sabon mataki da shugaban Amurka Donald Trump zai ɗauka a kan Iran na iya ƙara tsananta rikicin tsakanin ƙasashen biyu. Yaƙin Gaza na fuskantar matsalar ƙarancin wuraren binne mamata sakamakon yawan mace-mace da kuma lalacewar maƙabartu a lokacin yaƙin. Rahotanni sun ce manyan maƙabartun yankin sun cika yayin da hare-haren bama-bamai da ayyukan soji suka lalata sama da kashi 90 cikin 100 na maƙabartun. Dubban kaburbura sun lalace, lamarin da ya sa gawarwaki da ƙasusuwan mutanen da aka binne a baya suka fito fili. Saboda ƙarancin wurare, wasu iyalai sun koma binne 'yan uwansu a gonaki, bayan gidaje da kuma wuraren da ke kusa da asibitoci. Masana kiwon lafiya sun yi gargaɗin cewa binne gawarwakin a wuraren da ba su dace ba da kuma gurɓacewar ruwa ƙarƙashin ƙasa na iya haifar da ɓarkewar cututtuka. Rahotannin sun kuma ce wasu tsofaffin maƙabartu sun zama matsugunin mutane da suka rasa gidajensu sakamakon yaƙin. Ƙarshen labaran kenan, mu huta lafiya.